Jami'an tsaro sun afka masu zanga-zanga a kan korar wato baƙi a Los Angeles na ƙasar Amurka. An harbi ɗan takarar shugaban ƙasa na ƙasar Colombia. Ƙungiyar agaji ta zirin Gaza ta sake komawa aiki na samar da taimako na jinƙai. Shugaban Amurka Donald Trump ya aika da jami'an tsaro akalla 2,000 zuwa birnin Los Angeles na ƙasar Amurka domin shawo kan tarzoma da aka yi saboda kame bakin haure ba bisa ƙa'ida ba. Tom Homan, shugaban harkokin kan iyaka na gwamnatin shugaba Trump, ya shaidawa gidan talabijin na Fox News a ranar Asabar cewa ana ƙoƙari a Los Angeles domin a sami zaman lafiya. Birnin California ya sha fama da tarzoma na biyu musamman a ranar Asabar, inda mazauna wata unguwa da yawanta 'yan Latin Amurka ne suka yi arangama da jami'an hukumar kame bakin haure. An yi amfani da hayaki mai sa kwalla da ma sanduna domin tarwatsa tarukan mutane a unguwar Paramount. A cikin wannan makon ne aka kama mutane 118 a Los Angeles, ciki har da wasu mutum 44 da aka kama a ranar Juma'a. Gwamnatin jihar California kuma gwamnan jihar California Gavin Newsom ya yi allawadai da kaman, yana mai cewa babu tausayi a ciki. An harbi ɗan takarar shugaban ƙasar Colombia wanda ake ganin shine zai iya lashe zaɓen ƙasar da za a yi a baɗi har sau uku, inda ake nuna cewa biyu daga cikin harbin da aka yi masa ma sun shiga kansa. Lamarin ya faru ne yayin wani gangamin yaƙin neman zaɓe da yake yi a Bogota, babban birnin ƙasar. An kai wa Miguel Uribe Turbay, ɗan shekaru 39, hari ne yayin da yake tsaka da jawabi ga wasu magoya bayansa a dandalin shaƙatawa a jiya Asabar. 'Yan sanda sun kama wani matashi ɗan shekara 15 da ake zargi da aikata laifin a wajen, a cewar kafofin yaɗa labarai na yankin. Uwar gidan ɗan siyasar Miguel Uribe, Maria Claudia, ta yi kira ga al'umma a Colombia da su yi addu'o'i domin mijin nata. A cewar ta, Miguel dai na yaƙi ne domin ya tsira da rayuwarsa a halin yanzu. Jam'iyyar Centro Democratico ta Uribe ta yi Allah wadai da harin, inda ta ce ya jefa demokradiyya da 'yancin faɗar albarkacin baki a Colombia cikin haɗari. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar agaji ta zirin Gaza wato Gaza Humanitarian Foundation ta ce tana shirin sake buɗe guda daga cikin cibiyoyinta na rarraba kayan agaji a yankin a yau Lahadi. An rufe cibiyoyin ne a jiya Asabar saboda ƙungiyar ta ce ƙungiyar Hamas na yi mata barazana. Da tsakar ranar yau ne za a buɗe guda daga cikin cibiyoyin da ke a Rafa a kudancin Gazar. In ji sanarwar da ƙungiyar ta fitar a shafinta na Facebook a harshen Larabci. A lokaci guda kuma an ga wato an faɗa wa mazauna yankin da kada su kusanci cibiyar kafin lokacin buɗewa, saboda ƙungiyar na cewa ba za ta iya rarraba kayan abinci ba muddin dai mutane ke wato suka kewaye yankin. Cikin makonni biyu da suka gabata ne Isra'ila ta sassauta takunkuman da ta ɗora game da shigar kayan agaji a Gaza. Ƙungiyar ta Gaza Foundation kuma Humanitarian Foundation ta wato karɓi aikin rarraba agajin, inda ta ƙetare hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙarin ƙungiyoyi. Papa Roma Leo na 14 ya karɓi bakoncin shugaban ƙasar Argentina Javier Milei a Vatican a jiya Asabar. Bayan ganawarsa da Papa Roma Leo, shugaba Javier Milei ya tattauna da sakataren fadar Vatican Cardinal Pietro da ma wasu tawagar 'yan jami'an diplomasiya. A cewar sanarwar da fadar ta Vatican ta fitar, an tattauna batutuwa masu amfani yayin ziyarar ta jiya. Daga cikin batutuwan da aka duba dai akwai batun ci gaban tattalin arziki da zamantakewa da yaƙi da talauci da kuma jajircewa wajen tabbatar da haɗin kan al'umma.
Jami'an Vatican sun kuma yi magana da shugaban na Argentina Javier Milei akan rikice-rikicen da duniya ke fama da su da kuma ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Shugaba Milei dai na da dangantaka mai cike da rudani da magabacin Paparoma Leo na 14, wato marigayi Paparoma Francis ɗan ƙasar Argentina, wanda bai koma gida ba a tsawon lokacin da ya yi na wa'adin jagorancin fadar kuma ɗariƙar Katolika shekaru 12. To jama'a, baki ɗaya labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu zan miƙa ku ga Fauziya Dauda da za ta shigo ma da rahotanninmu.
DW sharhunan bayan labarai.
To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin sharhunan bayan labarai. Sunana Fauziya Dauda. To a cikin shirin za a ji irin cece-kucen da ya barke tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da babban amininsa mai kuɗin nan na duniya Elon Musk, da ma inda za a iya samo bakin zaren warware rikicin da ya barke a tsakanin aminan junan. A Najeriya za mu ji irin matakan da gwamnatocin yankin tafkin Chadi ke ɗauka domin magance matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ake ganin suna da alaƙa da ƙaruwar ayyukan ta'addanci. Kana za mu je jihar Jigawa domin jin yadda ake gudanar da bukukuwan sallah babba. Muna tafa da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka, amma kafin nan mu fara daga Amurka. Ana ci gaba da kikikaka bayan sa'in da ta kaure a tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da babban amininsa Elon Musk, attajiran nan na duniya, wanda ya zuwa yanzu babu wanda ya san bakin zare warware rikicin, duba da irin izza da kuma tasirin da mutanen biyu suke da shi a ciki da wajen Amurka a fannoni ma daban-daban. To ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Kabir Isa Jikamshi ya aiko mana daga birnin Washington DC.
Har zuwa farkon makon jiya, kusan a cewar shugaba Trump bai da wani amini da ya wuce Elon Musk, duba da gagarumar da ya taka wajen kashe dala miliyan 280 a zaɓen da aka yi wa Trump din. Hakan ya sa Musk ya zama kusan komai da rawanka a cikin gwamnati, ma'ana yakan shiga ofishin shugaban kasa kai tsaye, har riƙa halarta tarukan majalisar dattarwa, duk da yake mukamin da aka bashi, wanda daga bisani murabus, na jagorantar shirin tsuke bakin aljihun gwamnati, ba ma'aikata bace mai gafaka. Ko da yake ba tare da Trump suka yi da Musk kusan bata zo wa mutane da mamaki ba, musamman idan aka lakare da tarihin mutanen da Trump ya taba aiki da su, inda yakan ɗauka ya aje muddin mutum zai saba wa shugaban da abin da yake jin shine fi dacewar. Tushen sabanin nasu da ya sa suka raba gari ya fara daga kakasa sukar da Elon Musk ya yi wa wani shirin kasafin kuɗi wanda zai ƙara ɗimbin bashin da ake bin Amurka da tiriliyan daloli a gwamnatin da take tutiyar rage barna, har ta baiwa Musk wannan aiki da ya sanadiyar kwarar wasu ma'aikata da rufe wasu hukumomi na gwamnati. Nan da nan Trump ya mayar da martani, inda ya riƙa zargin cewa Musk ya ji haushi saboda a kasafin kuɗin an cire wani sashi da zai iya ƙara haɓaka kasuwar motocinsa masu aiki da lantarki. Elon ya bani kunya ƙwarai, na taimakawa Elon sosai. An ci gaba da wannan sa'insa ta kafofin sada zumunta, inda shi ma Musk ya yi wa Trump gorin cewar kusan shi ne yasa aka zaɓe shi shugaban Amurka. Yayin da Trump ya yi barazanar soke kwangiloli masu tsoka da gwamnatin take baiwa Elon Musk, shi kuma Musk sai ya yi barazanar dakatar da wani kumbansa na sama jannati da Amurka, musamman sojojin da suke amfani da shi, wanda tasirinsa ba ya tsaya ƙasar Amurka ba ne kaɗai. Wannan satoka sakatsi ta sa hannayen jarin motocin Tesla na Musk suka faɗi kashi 14 cikin 100, inda aka yi kiyasin cewar ya yi asarar akalla dala biliyan 34,000, yayin da shi kuma Trump ya yi asarar fiye da dala miliyan 200 a nashi kamfanin. Dr. Kabir Muhammad Hassan wani mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum da ke jihar Maryland.
To wataƙila fitansa da faɗa da Trump ya taimaki hannayen jarin kamfanin a gaba, saboda yanzu za a ga shi cewa shi ma ya fito yana adawa da Trump. Na biyu kuma, a harkan siyasa a gida da ƙyar a sasanta su. Musk ya ce yana so ya kafa jam'iyyarsa shi ma.
Zai kuma iya yi wa jam'iyyar Republican illa ta hanyar yin antifati, ya yi amfani da kuɗinsa wajen tallata jam'iyyar adawa ta Democrat, ƙwace akalla majalisar dokoki a zaɓen rabin wa'adin mulki za a yi baɗi, wanda hakan zai iya shafar ajandar Trump ta sauran wa'adin mulkinsa. Waɗannan batutuwa da wasunsu duk za su iya shafar manufofin gwamnatin Amurka Na ciki da wajen ƙasa. Mai yiwa babban darasi da Amurka za ta koya anan shine a sake yin gyara ga dokar ba da gudunmawar kuɗi a yaƙin neman zaɓe domin a rage ɗimbin tasirin attajirai a gwamnati. Hakanan kuma ga masu sha'awar yin aiki da shugaba Trump ko suke aiki da shi yanzu, Elon Musk ya zama darasi gare su cewar da na gaba ake ganin zurfin ruwa, ko kuma in gima ɗan uwanka kama wuta ka shafa wa naka ruwa. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa daga Washington DC.
To har yanzu dai muna akan batun na Amurka, inda ƙasar ke shirin sake fasalin tsarin tsaronta a nahiyar Afirka, abinda ke nuna nauyin tsaron nahiyar zai koma kan gwamnatocin ƙasashen yankin. Wannan dai na daga cikin matakan da shugaba Donald Trump ke ɗauka dangane da alaƙar tsaron ƙasar a ƙasashen ƙetare. Muntaka Ahiwa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kalaman baya-bayan nan da suka fito daga bakin babban kwamandan mayaƙan Amurka da ke a nahiyar Afirka, wato Janar Michael Langley, su ne suka tabbatar da shirin Amurka na janye dakaru da sauran ayyukan sojinta da ke a nahiyar. Labudda dai nahiyar Afirka na daga cikin yankunan duniya da matsalolin tsaro ke addabar su, musamman ma yaƙe-yaƙe a wasu yankuna nata da ma rigingimu na mayaƙan ta'adda waɗanda ake ikirari na kishin addini. Masana masu sharhi kan batutuwan tsaro dai na aza ayar tambaya akan yadda nahiyar za ta riƙe fanninta na tsaron duba da halin da ake ciki a yanzu. Cikin gwamman shekaru dai nahiyar ta Afirka na zama abin da manyan ƙasashe masu arziki ke fifitawa a ɓangaren na tsaro saboda abin da ake dangantawa da ɗimbin albarkatun ƙasa da ke baje a nahiyar. Masanan dai na cewa ba don kyautatawa kaɗai ƙasashen, musamman Amurka, ta baza sojojinta a nahiyar Afirka ba, sai dai don ita ma amfanin kanta da take samu daga albarkatun ƙasashen domin tata masana'antun. To sai dai gwamnatin shugaba Donald Trump ta yanzu ta ce tana yi wa fannin tsaronta garan bawul, musamman na zaman sojojinta a faɗin duniya, ciki har da nahiyar Afirka, inda a yanzu ta ba da ƙarfi ga yaƙi da ƙungiyoyin ISIS da kuma Alƙa'ida, yayin da su kuwa nahiyar Afirka tana iya taimakawa sojojinsu da ba su horo lokaci zuwa lokaci. Tsarin ma da ya fito fili a lokacin da aka yi wani atisayen soji da aka kira African Lion Drills, inda sojojin ƙasashen Afirka 40 suka yi aiki na haɗin gwiwa. To amma masu sharhi kan harkokin tsaro na cewa janye sojoji lokaci guda da Amurka za ta yi a nahiyar zai iya barin wani wagegen gibi mai haɗarin gaske. A ganin su dai rashin kayan yaƙi daga Amurka da kuma dabarun tattara bayanan sirri zai iya baiwa 'yan ta'adda ƙarfin kai munanan hare-hare, kuma Afirka bata shirya ba idan aka yi la'akari da rashin samar da kuɗaɗe ga fannin tsaron da ma ingantaccen tsari na fasaha. Yanzu dai abin da ke a fili shine ƙasashen nahiyar lalle ne su fara haɗa kai da ƙasashe irin su China da Rasha domin inganta horo ga sojojinsu cikin gaggawa, yayin kuma da sojojin hayar Rasha za su iya ƙara ƙarfi musamman a yankin arewaci da ma yammacin Afirka. Masana a fannin tsaron har ila yau na ba da shawarar cewa tsarin tsaro mai dogon zango ga nahiyar Afirka to abu ne da zai buƙaci tabbatar da yaƙi da cin hanci da rashawa da matsalar nuna wariya ga wasu daga cikin dangi, sai kuma uwa uba sanya kuɗaɗe masu yawa a cikin harkokinsu na tsaro.
To yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda masana tsaro suka yi gargaɗin cewa yawan safarar miyagun ƙwayoyi na taimakawa tare da ƙarfafa ayyukan ta'addanci. To sai dai kuma gwamnatocin jihohin da ke gabar tafkin Chadi sun ce suna ɗaukar matakai na magance matsalar daga tushe da duk wasu barayin hanyoyin da ake safarar miyagun ƙwayoyi. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Tun bayan da hukumomi suka toshe hanyoyi da ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP suke samun kuɗaɗen shiga, ƙungiyoyin suka fito da hanyoyi daban-daban da za su ke samun kuɗaɗen shiga domin sayan makamai da kuma gudanar da harkokinsu. Yanayin ya haɗu da yadda kan iyakokin ƙasashen da ke bakin gabar tafkin Chadi suka kasance tamkar rariya, inda ɓangarorin mayaƙan ke safarar miyagun ƙwayoyi da makamai iya son ransu, ganin an samu rarrabuwar kai tsakanin gwamnatocin ƙasashen da ke bakin tafkin. A cewar Farfesa Lawal Jafar Tahir, lamarin abun damuwa ne, Duk da cewa sanannen abu ne.
Ai kowa ya riga ya san waɗannan yaran suna yin amfani da ƙwayoyi ne cikin abubuwan da suke aiwatarwa. Mutumin da yake cikin hankalinsa wani lokaci ai abin da suke yi din ba zai iya yi ba. So wannan abu ne wanda yake a cikin bincike da aka yi a baya ma an tabbatar da cewa wannan abun ana safarar ƙwayoyi ko a ina, a boda, a cikin gari, a ƙauyuka.
Malama Sahura Usman, mai bibiyar harkokin tsaro a bakin gabar tafkin Chadi, na cewa sakacin jami'an tsaro a kan iyakokin da irin rawar da cin hanci ke takawa da kuma wargajewar haɗin kai tsakanin ƙasashen da ke bakin gabar na da nasaba da abin da yake faruwa.
Bodar Najeriya tana nan ne sakaka, sannan akwai wasu barayin hanyoyi da mutane suke iya bi su shiga Najeriya daban-daban daga waɗannan ƙasashe ba ma tare da sanin jami'an tsaro ba. Sannan a waɗansu lokuta kuma jami'an tsaron ma suna sane, za a iya ba su cin hanci a shigo da kayan. Wasu dalilan sun hada da matsaloli da ake samu na rashin fahimtar juna tsakanin ƙasashen da suke haɗe kan wannan boda, musamman ma irin juyin mulkin da ya faru a Nijar ya samar da rashin fahimtar juna tsakanin ita Nijar ɗin da kuma Najeriya.
To ko me ya kamata a yi a magance matsalar? Farfesa Lawal Jafar Tahir ya ce.
Gwamnati ta saka ido ta san yadda za ta daƙile wannan abubuwa, amma muddin waɗannan abubuwan ba a daƙile su ba, to irin waɗannan abubuwa na karya doka da kashe-kashe ba za a daina shi ba nan kusa.
Sai dai gwamnonin jihohin da ke bakin gabar tafkin Chadin sun ce suna sane da wannan matsala kuma za su yi bakin ƙoƙarinsu na ganin an magance ta, kamar yadda Honorable Mai Mala Buni, shugaban ƙungiyar gwamnonin yankin, ya bayyana min.
Wannan muggan ƙwayoyi da ake safara daga nan har yana zuwa Libya da sauran ƙasashe, yau ba abin da ya wuce ƙwaya wanda yake addaban wa'annan yankuna duka bayan tsaron, saboda ko da ma rashin tsaron yawanci akwai kwayan a ciki da sauran abubuwa da bara a rasa ba. To saboda haka abubuwa ne da duka a tsare suke, insha Allah kuma za mu bi saboda fa'idantuwan al'umman da suke wannan yanki.
Masana sun yi imanin cewa rashin magance wannan matsala ta fatocin miyagun ƙwayoyi ne ke rura wutar rikicin matsalolin tsaro da ake fama da shi a yankin tafkin Chadi. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. To madalla. To yanzu kuma shirin zai je jihar Jigawa domin jin yadda aka gudanar da bukukuwan sallah babba, musamman ma a yankunan karkara. Ga rahoton wakiliyarmu Zainab Sha'ib Rabaringim.
Babbar sallah ita ce bikin da ake yi ana yanka raguna da shanaye, a kuma je idi a hawan sallah. Yara da kuma manya da mata da suke gidajen aurensu sukan fito kan tituna suna murna suna kuma yi wa Allah godiya. To a bana sallar ta sha bamban da ta kowace shekara, kamar yadda Baba Ado da ke zaune a Dutse, unguwar Takur, ya bayyana min.
Rashin shigo da dabbobi daga ƙasar Nijar ya sa dabbobin suka yi tsada har ta kai ga wasu suka haƙura da yin layan, wasu kuma suka sayi ƙanana.
Na ƙara nutsawa cikin yankunan kankara, inda a unguwar Gandu Hansatu Ayuba ta bayyana min cewa ita kam iya rayuwarta ba ta taɓa ganin sallah irin ta bana ba. Sai dai ko ba komai sun kalli kwalliya a jikin wasu.
Bana sallah kan ba ma cewa kome, ta shiga wani yanayi, ba ɗinkin sallah, ba layya, girkin sallar ma ba kowane gida ba. Jama'a babu kuɗi, kowa iya ta yarfewa babu kuɗi. Tunda ake sallah ba a taɓa yin sallah irin ta wannan babbar sallah ba. Ba girkin sallah, 'ya'yanmu da babba za a yi layya, za a yi musu ɗinki kala biyu, to ɗaya ma bai samu ba, abincin ma da kyar aka dafa shi.
To amma ku da ke manoma ne kuma ga ku a karkara, ya aka yi aka tsinci kai akan wannan hali?
Kai, wannan yanayi ba ma cewa komai. Noma gashi an yi shi, amma yanayin 'ya'ya da yawa, mace ɗaya a sami 'ya'ya bakwai, 'ya'ya 10, yanayi an yi noma an samu amfani alhamdulillah, amma an cinye da yake da baki da yawa.
Maimuna Bello Duwafu ma'aikaciya ce a asibiti, ga ta kuma uwa mata aure, ta bayyana min yadda sallar ta bana ta kasance.
Sai dai ba abin da za mu ce, sai dai mu ce mun gode Allah, amma dai an yi sallah bayan da aka saba yi ba, saboda yadda abubuwa suka yi tsada.
Da ko baka yi layya ba, idan maƙocinka ya yi za a ɗan kawo maka, ko ba a yanka ba dai yara za su ɗan samu abin da za su taɓa a baki, ba kamar sai dai su ga wasu suna ci ba. To amma yanzu saboda yanayin tsadan nan, su ma maƙotan ba su yi ba, ballantana kai ma a kawo maka.